Assalamu alaikum masoya. Suna na Khadija Alhaji Shehu, wanda kuka fi sani da Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano. Na ma abota kallon YouTube da ku garza YouTube channel ɗinmu mai suna Dausayi TV channel domin kallon wannan ƙayataccen shirin nan mai suna Nihal, wanda zai dinga zuwa muku inda 12 ga watan Disamba in Allah ya kai mu. Ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ta haka ne za mu sanar muku da zarar mun ɗora. Mun gode masoya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan ta koma gida ta samu mamanta ba ta da lafiya. Ba ta daɗe da komawa ba mamanta ta rasu, dama kuma ba mahaifi take da shi ba, shi ma ya daɗe da rasuwa. Zaunawa suka yi da ƙawayenta suna taɗi, a nan suke faɗin duk cikinsu babu wadda ta kai Safiya sa'ar miji. Kuma ta mance da su akan ta yi kuɗi. Ba ta harka da su yanzu sai manyan mata. Ko da ta je wajen gwaggon Safiya haka ta faɗa mata, Safiya ba ta yi mata aiki. Safiya ba ta yi mata aiki. Ai kuwa a nan ta ɗaura niyyar sai ta auri mijinta. Da farko da ta samu mutumin da zai yi mata aiki, ya shaida mata cewa dole sai an nakasa Safiya kafin nan duk wani aiki zai yiwu. Sai ta yi amfani da wannan damar ta nuna tana tausayin Safiya, yadda ko da an yi aiki daga baya ba za su samu matsala ba. Da farko ta ƙi yarda saboda ba ta so ta cutar da ita, amma kuma da ta yi tunanin cewa mijinta ma ita ce sanadin barinsa duniya, kawai sai ta yanke shawarar aka je aka yi aikin. Ko da aka yi, sai da ta yi kimanin 2 years kafin nan ta je gidan Safiya, saboda ta ce da sauran tausayi a ranta, ta san za ta raga mata, shi ne ta je bariki. Ta yi 2 years, lokacin ta gama kilewa a bariki, kuma babu abin da ba za ta iya aikatawa ba. A lokacin da ta zo gidan Safiya, ko kaɗan Safiya ba ta da shakka a kan Hafiza, domin duk cikin ƙawayensu ma zuciyarta daban take, ba ta da son abin duniya. Tunda tana kallo ba ta yi wani buri ba, ta auri talaka har izuwa mutuwarsa. Ba ta taɓa jin wani tashin hankali a tattare da ita ba. Waɗannan halayya ya sa Safiya ta aminta da Hafiza har ta yarda ta zauna da ita. To fa kun ji dalilin da ya sa Hafiza ta auri mijin ƙawarta, son zuciya har ya kai ta kashe mijinta. Kun kuma ji ainihin musabbabin ciwon Ummi. Mun dawo cikin labari. Jan dogon numfashi Hafiza ta yi a yayin da ta gama dawowa daga tunanin da ta tsunduma. Lallai sai yanzu take kallon wautarta, sai yanzu take jin haushin kanta da tun farko bata kashe Safiya ba. Da bata ga wannan rana ba, amma kuma yanzu bata ɓaci ba. Lallai idan bata raba Ummi daga gidan ba, to lallai za ta raba ta da duniyar gabaki ɗaya. Faruk bai dawo gidan ba sai da dare ya tsala, da safe kuwa bai fito ba har 12 ta wuce. Husna tana son zuwa ta duba shi, gashi kuma tana tsoro. Idan ba shi ya aike ta ba ya hana ta shiga ɗakinsa, amma kuma ya ta iya. Dole ta shiga ta duba shi domin bai saba irin haka ba. Ya daɗe bai fito ba. Kuma a kullum kafin ya kwanta sai ya shigo ya musu sallama. Sallama ta yi a ƙofar ɗakin aka amsa mata, ya kai kusan 3 minutes kafin nan ya ce ki shigo. A kishingiɗe ta same shi gefensa ta zauna tana faɗin, "Yaya Umar, lafiyarka ƙalau kuwa har yanzu ba ka fito ba? Ko fa karyawa ba ka yi ba?" "Lafiya ta ƙalau Asma'u. Kawai dai ba na son fita ne." Kallonsa ta yi sannan ta ce, "Amma yaya Umar, haka kawai za ka ƙi fita ne? Da ka tashi ka je ka yi breakfast ko na kawo maka nan?" Gyaɗa mata kai ya yi, ta fita da sauri ta haɗo masa kayan breakfast. Ta kawo masa. Bayan ya gama ta fita da kayan, Faruk ya ga canjin yanayi daga mahaifiyarsa. Ko da ya gaida ta da ƙyar ta amsa, tsugunnawa ya akan gwiwoyinsa. Yana faɗin, "Umma, me kuma na yi?" "Babu," ta ba shi amsa a taƙaice. Hannuwanta ya riƙe yana faɗin, "Haba Umma. Ga shi ina kallon canjin yanayi daga gare ki sannan kuma ki ce babu." Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Faruk, me kake son maida mu? Mutanen banza ko mene ne?" Zaro idanuwa yana faɗin, "Subhanallahi Umma, don Allah ki faɗa min mene." Tsaki ta ja ta kawar da kanta gefe sannan ta ce, "Faruk, mai kake son iyayen Husna su ɗauke mu?" A ɗan rikice ya ce, "Umma, me na yi? Ita Husna ce ta ce miki na yi mata wani abun?" "Ba ka yi ba, sai dai kana shirin yi." Umma ta ba shi amsa. "Saboda yadda da safe mahaifiyar Fadila ta kira ni tana faɗa min, wai kun shirya kanku kai da ita. Ita kuma Husna ya za ka yi da ita?"
Ran Faruk ya kai ƙololuwa wajen ɓaci domin dama ɓacin ran da ya hana shi fitowa kenan yau gabaki ɗaya. Umma kawai ta zuba kunne ne tana son ta ji Faruk ya ce mata ba haka ba. Ai kuwa ta hakan ne ta faru, don ya faɗa mata duk yadda suka yi da Fadila. Wani nauyin ajiyar zuciya ta saki sannan ta ce, ka ga mahaifinka ya ɗauki fushi a kan kana so ka maida shi mutumin banza. Idan ya dawo ka je da kanka ka same shi ka yi masa bayani yadda zai fahimce ka. To ya faɗa haɗi da miƙewa domin an kira sallah zai tafi masallaci. Bayan mahaifinsa ya dawo, Faruk ya je ya same shi, faɗa sosai mahaifinsa ya yi, bai ma tsaya ya saurari mai Faruk zai faɗa ba. Sannan ya ce, kuma kai baka isa ka maida ni mutumin banza mai canza magana ba, domin na fi shekara 2 da tambaya maka auren Husna. Idan ka auri wata ba Husna ba, to tabbas ba ni da rai ne. Duk faɗan da ake yi ba shi ya hana Faruk sakin dariya ba. Jin ya ambaci an tambaya masa auren Husna. Tsayuwa babansa yana jin irin tambayar da Faruk yake masa. Tambayar sa yake yi, baba, don Allah kuma ya ce ya baka? Baban Faruk kuma sai ya tsinci kansa da faɗin i, tun a lokacin ma ai mahaifinta mutumin kirki ne, shi ya sa Faruk ba zan so a ce ka rasa iri daga wajensa ba. Godiya sosai Faruk ya yi wa babansa sannan ya fara sosa kai yana faɗin, baba, kuma yanzu yaushe ne auren? Auren wa? Babansa ya tambaya. Baba, nawa da Husna mana. Sosai babansa yake bin sa da kallon mamaki, amma kuma sai ya maida mamakinsa ciki. Haɗe da dakewa ya ce, yanzu Faruk in tambaye ka mana. Ina ji. Ina ji baba, Faruk ya faɗa. A shekarunka Ina ji baban Faruk, Baban Faruk ya faɗa. Shekarunka nawa? Dariya abin ya so ya ba wa Faruk domin jin tambayar babansa, ta yaya mutum ya haife ka sannan kuma ya ringa tambayar ka shekarunka nawa. Ba tare da ya amsa ba shi ma ya jefo masa tambayar da cewa, baba, ka manta ne? Na manta, faɗa min ina ji. Kai tsaye Faruk ya ce 24 years. Husna fa? Ita kuma 14 years. To ka ji fa Faruk, in ban da yarinta yana damun ka, ta yaya za ka yi zancen aure? A aura maka yarinyar da bata fi 14 years ba, sannan kuma kai ma 24 years, ko ni lokacin da na auri ummanka na kai 25, ita kuma tana da 17. Tsintar muryar Faruk yana faɗin, to ai baba ni da kai ɗin ai babu wata maraba fa, 24 da 25 ne fa. Tsakanin Umman ne ma da Husnan akwai ɗan rata. Shiru babansa ya yi, ya zuba masa idanuwa sannan ya ce, wallahi Faruk ban san yaushe ka zama marar ta ido ba. Kwata-kwata ba ka da kunya. Rashin kunya kuma, rashin kunya kuma baba. To Faruk, idan ba haka ba ta yaya za ka dubi idona ka rinka gaya min irin wannan rashin kunya? Lokacin aurena ni da ummanka na fi 3 months sai na je zan faɗa wa mahaifina na kasa. Kullum bayan na gaida shi sai zan faɗa masa na kasa faɗa. Dole sai wani na samu ya je ya faɗa masa. Ka ga wannan ma bambancin hankali ne tsakanina da kai. Don haka sai ka kai 28 kafin nan na yi zancen aurenku da Husna. Zaro idanuwa Faruk ya ce, haba, haba baba, 28 fa ka ce, nan da 4 years fa. Hakan dai na faɗa. Miƙewa yana faɗin, wallahi baba kawai ka canza shawara gaskiya. Ina ma ka ce nan da shekara 2. Ban ce ba to, baban ya faɗa, kuma ba zan ce ba. Duk rawar kanka sai ka jira nan da 4 years ɗin nan da na faɗa maka. Ficewa Faruk ya yi ba tare da ya ƙara cewa komai ba, ya bar babansa yana mamakin irin wannan rashin kunyar. Ummana ne ta shigo ya ba ta labarin yadda suka yi da Faruk. Ta yi dariya sosai sannan ta ce, to ai wannan ba ma rashin kunya ba ne. Tunda shi namiji ne, sai ka ji ma yanda suka yi da Fadila tukunna. Labarin yadda Faruk suka yi da Fadila ta ba shi kamar yadda shi Faruk ɗin ya faɗa mata. Dariya sosai baba ya sannan ya ce, ikon Allah, wato Faruk ya girma kenan. Ni fa a kullum kallon ƙaramin yaro nake masa, Umma ta ce. Sannan ta ɗora da faɗin, ai kuwa wajenka ne yake ƙaramin yaro. Tunda ka ga yadda 'yan mata har kuka aka fara yi masa. Allah dai ya raya mana su baki ɗaya, cewar baba. Umma ta amsa da amin. Bikin antinsu ya fara kankama yayin da Husna ba ka ko kallonta. Domin su ne ƙirjin biki, Faruk har ya fara shiga damuwa na rashin ganin Husna. Haka kawai an sanya shi ya zama direba ɗinsu, ko ina za su je shi ne yake kai su. Sosai ya fita harkar Fadila ya daina sakar mata fuska, don haka ita ma sai ta ɗan ja baya da shi.
An fara event ɗin biki, ɗinkunan Husna sun iso. Idan za su tafi Umma da kanta take shirya Husna ta yi kyau sosai. Mami kuwa an zama 'yan mata. Domin ta fi Husna ma cika ido duk da ita ba ƙiba ne da ita ba. Amma kana kallon ta za ka ta ɗan fara zama 'yan mata. Dan ta riga Husna ma fara menstruation, ta kuma fi ta cikar ƙirji, ita Husna ƙiba ne kawai da ita. Da hidindimun ya yi nisa Husna sai ta koma gidansu da kwana domin kada ta yi missing wani abin. Ranar Saturday aka ɗaura auren antinsu da mijinta Abdullahi. Ba a kai ta ba domin garin da nisa, sai washegari. Bayan an yi dinner. Da daddare aka shirya wa fita dinner, Faruk ya yi shirinsa cikin sky blue ɗin shadda mai matuƙar kyau. Da hularsa ita ma blue ɗin, amma ita tana da ɗan turuwa sosai. Ya yi kyau har wani kashe idanuwa yake yin da duk wata mace idan ta kalle shi sau ɗaya ba za ta so ta ɗaga idanuwanta a kansa ba. Ƙoƙarin sanya lace ɗin hannun rigarsa yake yi yana fita hanyar waje, muryar Umma ne ta tsayar da shi wacce take cikin ɗaki. Faruk ne ko Kabir? Umma ta sake ambata a karo na biyu. Umma, ni ne. Oh, Faruk? Eh, ya faɗa yana ƙarasawa cikin falo ɗin. Masha Allah, Umma ta faɗa a yayin da ta ɗaura idonta a kan Faruk. Bakinta ne ya gagara rufuwa da ta gan shi. Ta ci gaba da faɗin, lallai yarona ka yi kyau, yadda ka san kai ne ma angon. Dariya ya yi yana faɗin, Umma na, kada ki damu, soon ni ma zan angwance. Duka ta kai masa tana faɗin, rasa kunya, an taɓo ka kuma dama yaya lafiyar kura, bare kuma ta ci nama. Dariya ya yi yana gocewa ya ce, Umma, ai gaskiya na faɗa. Hmm kawai ta ce. Har ka mantar da ni abin da nake son in tambaye ka, ina Kabiru yake? La Umma, Kabiru ai ya kai 30 minutes da tafiya. Riƙe baki Umma ta yi tana faɗin. Riƙe baki Umma ta yi tana faɗin, lallai yaron nan. Kuma sai da na ce kafin ya tafi ya shigo fa. Cikin serious Faruk ya ce, Umma, kun rasa mota ne? A'a Faruk, ni da Antin Husna za mu tafi ai. Dama Fadila ce nake son na ce idan zai tafi ya biyo ya ɗauke ta. Cikin rashin damuwa ya ce, ina take? Ta fito sai mu tafi to. Hmm kawai Umma ta ce. Dan tun da wannan abin ya faru ta ƙi jinin abin da zai haɗa Faruk da Fadila. Domin ita a ganinta idan aka yi hakan cin amana ne. Umma kuma wannan karon ba ta da zaɓi da ya wuce su tafi tare don ita a motar iyaye za ta tafi. Da sun tafi tare da Fadila. Fita take ƙoƙarin yi tana faɗin tana ɗakinta, to bari na yi mata magana. Ficewa ta yi, shi ma ya fita yana jiranta a bakin ƙofa. Tun daga nesa take kallon Faruk domin wani irin kyau da ya yi mata. Soyayyarsa tana ƙara daɗuwa cikin zuciyarta. Tana isa wani rikitaccen ƙamshi da ke hancinta na turaren kamfanin Oud. Lumshe idanuwa ta yi na wasu second kafin ta buɗe su a kansa. Da murmushi ta ƙarasa tana faɗin, yaya Faruk, ka yi haƙuri, ka gaji da jira na ko? Gabansa ne ya faɗi na ganin Fadila da ya yi, ya kuma rasa dalili, amma kawai sai ya dake ya mayar mata da murmushi. Shi ma sannan ya ce mata a'a kawai. Gaban motar ta buɗe ta shiga, gabansa ya wani irin mugun faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake faɗi. Sai yanzu ya gane dalilin faɗuwar gaban da ya ji lokacin da ya ganta, wato ta dalilin shiga gabanta da gaban da za ta yi ne, domin ya san dole zai jawo masa masifa wajen Husna. Ai kuwa bai gama tunaninsa ba Husna ta fito ita da Mami. Nufar motarsa suka yi yayin da faɗuwar gabansa yake tsananta. Tana isa ta saki dariya tana faɗin, yaya Umar, dama anko ka yi mana ko? Ta faɗa tana kallon kayan jikinta a cikin kayan da ya siyo mata ranar ne. Sai dai ita nata material ne mai tsadar gaske. Blue sak kalan nasa, sai kuma head ɗin ita ma ya ci blue. An yi mata ɗauri mai kyau, miƙa masa hannu dai tana faɗin, ba ni wayanka na yi mana picture. Ciro wayar ya miƙa mata ta karɓa ta ƙarasa kusa da shi ta fara yi musu selfie. Ba ƙaramin kyau suka yi ba. Ta tsaya kusa da shi suna kallon picture ɗin, ta mirror Fadila take kallon su. Lallai kam wannan anko ya yi musu, domin kalar kayan sak iri ɗaya. Wani baƙin ciki ta ji ya lulluɓe ta cikin ranta, don haka ta fara tsaki kawai. Ita ma Mami cikin ranta tsakin ta ja don anko ɗin ya ba ta haushi sosai. Kamar za ta yi kuka ta ce, shi ne yaya Faruk, ni kuma ba ka yi ankon da ni ba.
Ko kula ta bai yi ba domin baya son rashin kunya. Abin da yake ƙara haɗa jininsa da Husna kenan, ba ta da rashin kunya. Don Husna ko a ƙannenta ba ta iya rashin kunya ba, balle kuma na gaba da ita. Husna yi ta yi kamar ba ta ga abin da ya yi wa Mami ba, amma cikin ranta ba ta ji daɗi ba. Ba ta san me yasa Faruk baya son Mami ba, duk da ta kasance ƙanwarta. Ba tare da ta san da mutum a gaba ta buɗe da niyyar shiga, ai kuwa ta ga Fadila. Ranta ya sosu matuƙa, amma kuma sai ta danne ta jebe ta da wani ƙayataccen murmushi. Ta koma baya ta buɗe ta shiga. Duk abin da ya faru a idon Mami ya faru, kawai sai ta tsinci kanta da jin daɗi. Ko babu komai, yau ta san Faruk ya ɓata wa Husna rai, kuma ya gwada ita ba komai ba ce tunda har ya ɗauko budurwarsa ya sanya a gaba. Haka ta shiga mota cikin farin ciki, wanda har Husna sai da ta lura da murnar da take ciki. Ni kuwa na ce, Mami me take nufi da waɗannan take-taken nata kenan? Oho. Sosai Fadila ta dage tana yi wa Faruk taɗi, shi kuwa sai ya dake domin baya son ɓacin Husna. A hankali suke tafiya har suka iso wajen. Sojoji ne ke tsaron wajen domin antinsu mai kuɗi ta aura sosai. Tsayar da motar yana shirin fita, caraf Fadila ta riƙo hannunsa. Ai kuwa sai a idon Husna sosai ta ji zafi, amma sai ta dake ta ce, "Ya Umar, ba ni wayarka zan ɗauki picture da ita." Cirowa ya aljihun gaban rigarsa ya miƙa mata, karɓa ta har za ta fita sai kuma ta juyo ba tare da ta ɗaura idanuwanta a kansa ba. Ta ce, "Yaya, da password fa?" Cikin sanyin jiki don ya lura da yanayin damuwa tattare da ita ya ce, "Asma'u." Hmm. Husna ta dube shi don ta ɗauka kiran ta yi. "Password Asma'u," ya maimaita. Husna ba ta san lokacin da ta saki murmushi ba, shi ma maida mata nasa murmushin ya mai haɗe da manufofi da yawa. Ba Fadila ba, ta Mami sai da suka ji faɗuwar gaba da kuma baƙin ciki. Wai password ɗinsa ma sunanta ne. Ita kuwa Husna ji ta ranta ya mata fari tas, domin kuwa ya wanke mata duk wani abin da ya mata a yau. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.